Kamar dai da ya gani, gashi nan Gemgala sun tura mini wannan 10 USDT da na yi withdrawing ɗin. Don ka duba, gashi nan an sa Gemgala salary, gashi nan su ne suka tura wannan 10 USDT ɗin. Kuma a cikin bidiyon nan zan nuna muku yadda za ku shirya wannan 10 USDT zuwa application ɗin ku irin Bybit ko Binance da sauransu. Kamar da gani, yanzu na shiga Bybit ɗina. Idan ka duba, 14.41 USDT nake da shi. Saboda haka zan dawo cikin wannan ɗin. Sun sa mini kuɗin ne a Met Wallet, saboda dama yawa gashi nan a nan Met Wallet, suna sa kuɗin ne a Met Wallet. Duk kuɗin da kake samu a wannan application ɗin mai suna Gemgala, in ka tashi kana so zaka cire kuɗin, to sai dai ka cire kuɗin zuwa Met Wallet. Daga Met Wallet kuma zaka iya tura shi a kowane irin exchange da ka sani, irin OKX ne, Bybit da dai sauransu. To da fari da zaka danna nan wurin ne cash out kamar haka. Idan baka san yadda zaka samu wannan shi application ɗin, sannan ka samu kuɗin, sai kuma ka yi withdrawing zuwa wannan Met Wallet ɗin ba, yadda zaka buɗe shi Met Wallet ɗin ba gaba ɗaya, to ka tsaya a ƙarshen bidiyon nan, za ga hoton wani bidiyo ya fito maka, to sai ka kalli bidiyon. Bayan ka shiga kamar ka danna cash out ɗin, to yanzu anan za a nuna ma inda zaka tura kuɗin. Gashi nan USDT TRC20, duka dai a wancan bidiyon na nuna. Saboda haka anan zaka danna ka rubuta adadin kuɗin da kake son cirewa. Saboda haka ni yanzu zan danna kan all kamar haka. Dama kuma minimum withdraw shine 10 USDT. To bayan dai ka danna, sannan ka zaɓi wannan ɗin, ka tabbatar da komai daidai, to anan za a nuna ma kuɗin da za su ɗau a matsayin charges. Gashi nan za su ɗau 1.55 charges. Saboda haka za su tura mini kenan irin 8.45 kenan. Saboda haka yanzu zan danna nan wurin submit, sannan sai ka danna check, sannan sai ka danna nan wurin modify, sai ka danna confirm, sannan sai ka ƙara danna cash out ɗin kamar haka. Sannan sai ka rubuta adadin kuɗin da zaka shirya ɗin, sannan ka danna submit. Yanzu sai ka sa pin ɗinka na transaction wanda ka ƙirƙira na wannan Met Wallet ɗin. Yawa, gashi nan complete. Saboda haka, ok, gashi nan zai iya ɗaukan har 7 days, ba kai tsaye suke turawa ba kenan. Amma dai daga yanzu zuwa sati ɗaya za su tura wannan kuɗin zuwa wannan exchange ɗin na Bybit. Saboda haka dai ni na ɗauka yanzu ne ma za su tura kuɗin, shi yasa na shiga Bybit ɗina na nuna muku. Amma dai bayan sati ɗayan, ko in ce bayan dai na ga sun sa mini kuɗin, zan nuna muku transaction ɗin, saboda dai guarantee za su sa kuɗin. Yawa, idan ka duba, gashi nan ma har sun gama sa mini, duka bai wuce minti 1 ba. Amma da yadda suka nuna zai iya ɗaukan har sati ɗaya. Wato dai daga lokacin da ka withdraw zuwa sati ɗaya guarantee za a sama kuɗi. Amma dai kenan abin yawanci baya daɗewa ma yadda alamu suka nuna. Saboda nawa gashi nan a gaban ku, ko minti 1 bai yi ba, gashi nan dai har an sa mini kuɗin, ya koma 22.41 USDT yanzu nake da shi.